Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 12. Babban mutum ya riƙa kuka tuƙuru. Gaba ɗaya jikin mai ya sanyi. Ƙudurin da ne na ɗaukar fansa akan hakan na janye, ganin irin gigita da ya shiga. Anti Maimuna ta ce, yanzu a wace matsayar aka tsaya? Ya sa hankici ya share fuskarsa. Magana ta mutu. Mahaifin yarinyar ya janye ƙarar da ya yi. Yanzu sun kai ta asibiti an duba wurin raunin kaɗan ne. Yarinyar ta yi bayanin bayan gabansa da yake saka mata, har hannu yana saka mata a wurin. Na sunkuye da kaina ƙasa kawai, sai wasu hawaye masu raɗaɗi suka goce min. Suka dinga fafar gudu a kumatuna. Yaushe rabon da na kuka irin wannan har na manta. Ba komai ne yake ɗaga min hankali ba yadda tarbiyyar yara ƙananu take nema ta gurɓace. Wai kamar Turmuzi shekara 14 shine da aikata wannan lamari. Sai na ji Anti Maimuna tana faɗin ban yi mamaki ba. Dalilin wayar da take hannun yaron babu abin da ba za ta janyo ba. Tuntuni na gaya Jamila cewa ta ƙwace wayar, ba ta da amfani tunda ba aikin karatu yake da ita ba. Kallace-kallace kawai yake yi da ita. Ya yaudare ta ne kawai ya ce wai ta siya masa za ta dinga taimaka masa a ɓangaren karatunsa. A gabana aka yi hakan, kuma ta saya masa. Na tabbatar idan ka bincike wayar ba za a rasa fina-finan banza ba. Domin wasu lokutan idan ya shigo wurina yana kallo baya barin kowa ya zo wurin da yake. Yakan rage murya ko ya sa earpiece a kunnensa. Faɗa sosai ya shiga yi, domin shi duk abin da ake bai san yaron yana da waya ba. Uwar bata gaya masa ba a lokacin da za ta saya masa. Sai laifin ma yake ƙoƙarin shafar Anti Maimuna. Ana haka Jamila ta shigo. Ganin mu a hargitse sa ta ɗanyi sanyi tana faɗin, yanzu nan na ga yaron nan UC, na ce ashe an samu maslaha sun ba da shi kenan. Lokacin da take magana hankalinta yana kan mai gidan. Aiko tana rufe baki ya fara bata amsa. Ya warware mata zare da abawa har da barazanar saki muddin ta ci gaba da yin abu ba tare da saninsa ba. Domin ya tabbatar wayar ta taka muhimmiyar rawa wurin lalacewar yaron. Bata yadda ba, don kuka ta fashe da shi tana faɗin an yi wa yaron ta ƙage, wallahi ba za ta yadda ba sai ta ɗauki mataki. Ya kuwa ce sai dai ta ɗauka a gidan ubanta, domin idan ta ce za ta yi wani yunƙuri na fitar da magana sai ya sake ta. Jan haka yasa ta fita tana kuka, ya tashi ya bi bayanta. Can muka dinga jin hayaniya a wurinta da kururuwar Turmuzi. Gaba ɗaya muka nufi wurin. Ya samu narkekin itace yana ta dukansa da shi, duk ya fasa masa hanci. Wahala ta sa yaron faɗin shi ne ya aikata, amma ba zai ƙara ba. Da kyar na ƙwace itacen hannunsa, ita kuma Anti Maimuna ta rirriƙe shi. Lokacin ne Jamila ta faɗa a wurin tana wani irin abu wanda ya tabbatar mana da cewa aljanu ne suka bige ta. Mai gidan bai tsaya ba ya kama hanya ya fice da wayar da ya karɓa a hannun yaron. Ni da Anti Maimuna muka tsaya a kanta da tofi da addu'a har suka sake ta bacci ya ɗauke ta. Lokacin da muka fito na kalli Anti Maimuna cikin sanyin jiki, na ce dama Anti Jamila tana da aljanu? Ta ce tana da su, amma ba koyaushe suke tashi ba. Sun fi zuwa yayin murna ko kuma baƙin ciki. Idan ta haihu ma haka suke tashi akai-akai har sai an yi suna. Na girgiza kai ina mamaki. Tabbas hakan za ta iya faruwa idan aka yi duba da yanayin halayyarta. A hargitse take koyaushe, kuma ba ta da yadda, ga ta da muguwar izza da girman kan tsiya. Sai bayan sallar isha tukuna hankali na daidaita, Yusi ya shigo ya zauna a kusa da ni jikinsa duk a saɓule. Na dube shi a tsanake na ce ka je masallacin? Ya ɗaga kansa alamun eh. Sai ce mama ina yayana yake? Yanzu ina fitowa daga masallaci na ji wasu suna cewa wai 'yan sanda sun kama shi saboda ya zage su. Na ce yana can gidan gwaggo, ƙarya suke yi. Yanzu nan zan kira Hamisu a waya ya kawo shi gida. Ajiya zuciya ya sauke tare da sakin jikinsa. Na ɗauki wayata da sauri, nan ba Hamisu na nema, ya ɗaga muka gaisa, yana tambaya ta ya ake ciki. Na ce Hamisu komai ya zo da sauƙi, ga UC a gabana tun ɗazu suka ba da shi, saboda gaskiya ta bayyana kanta. Ajiya zuciya ya sauke yana gode wa Allah, kafin ya ci gaba da cewa yanzu dai an kama wanda ya aikata ko? Na ce eh, ana kan bincike dai. Ba na so na faɗa masa yaron gidan nan ne, yin hakan kamar tozarta mai gidan ne. Kuma na ji daɗi sosai da tsayuwar da ya akan sha'anin har gaskiya ta bayyana. Na ce don Allah tunda kana da abin hawa, ka kawo mana Kamala akan babur ɗinka, kada ka bari ya taho da kansa. Dama akwai magana da nake so mu tattauna dangane da buɗe shagon da zan yi. Ya ce a'a, Kamala ai baya nan. Duk lokacin da ya zo ya gaya mana abin da yake faruwa ban sake ganinsa ba. Bai dawo gidan ba ne? Cikin faɗuwar gaba na ce bai dawo ba wallahi. Amma dan Allah ya maza ka duba gidanmu ko yana can.
Da sauri ya kashe wayar. Yusi ya dube ni. "Mama, ya akai? Ina yayan nawa?" Cike da fargaba na ce, "Yana can gidanmu, yanzu kawunka zai je ya ɗauko shi." Ya sake sauke ajiyar zuciya a karo na biyu. Yana nan zaune ina saƙa da kwancewa, Hamisu ya kira ni yana tabbatar min da cewa Kamalu baya can gidanmu. Na ce, "Kuma kaga Saminu a gida?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, shi ne ma ya tabbatar min da cewa baya nan. Don ko da sallah ma bai je musu ziyara ba." Jikina ya shika, sai fargaba ta yi min sallama. Da ban kawo komai a zuciyata ba, amma yanzu babu irin tunanin da bana yi. Na ce, "Hamisu, bara ne magana da mai gidana yanzu, zan kira ka zuwa anjima." Na kashe waya da sauri na tashi na fita zuwa ɗakin mai gidan, tunda ba girki na bane. Yusi ya biyo ni a baya da sauri yana kuka. Abinci yake ci lokacin da na shiga ɗakin, yana tare da Anti Maimuna, da alama magana dai suke ƙara tattaunawa, domin cikin alhini na same shi. Shigowa mu ɗakin ne da Yusi ya sa suka bi mu da kallo baki ɗaya. Na ce, "Yanzu nan Hamisu yake gaya min Kamalu baya can wurinsu. Tun fa da lamarin na ya faru ya bar unguwa. Ni wallahi na ɗauka yana can gidan kakarsu. Ashe yana gaya ƙanin uban ya fita ba a sake ganinsa ba. Duk inda ya kamata a duba Hamisu ya duba ba a gan shi ba." Hawaye zubo a kumatuna, na sa hannu na goge. Gaba ɗaya jikina ya sanyi. Sai nake ganin kamar akwai abin da yake shirin faruwa da yaron. Anti Maimuna ta shiga kwantar min da hankali. Shi kuma mai gidan ya tsame hannunsa daga abincin, ya ɗauki wayarsa muna zaune ya kira station domin tambayar su, tunda ya ji labarin rashin kunya da yaron ya. Gaba ɗaya mun yi tunanin ko sun kama shi. Saka tabbatar masa da cewar baya hannunsu. Hankali na ya sake tashi. Gidajen rediyo uku ya kira ya bada cigiyarsa, duk ya ba su bayanai a kansa. Sannan ya waiwayo gare ni ya shiga yi mana nasiha da kawo mana misalai na ƙaddarori na rayuwa. A wannan daren na yaba masa ƙwarai da gaske, daga shi har Anti Maimuna sun yi mini kara. Sai kusan 12:30 tukuna ne masa sallama na koma wurina, jikina dai ya yi tiɓis. Yusi kuwa ya ci kuka ya ƙoshi, sai ajiyar zuciya yake. Yadda na ga rana haka na ga dare. Yana idar da sallah asuba na kira Hamisu domin tambayarsa ko ya samu wani labari akan yaron. Ya ce mana babu wani labari. Shi ma tun jiya yake zaga gidajen masu unguwanni da station ɗin da suke area ko an kai shi can. Zuciyata ta dinga raya mana munanan abubuwa, ina ta tunanin kowane hali yake ciki a yanzu. Fata na dai a ce yana hannu na gari. Kwana 3 babu wani labari, babu Kamalu, babu dalilinsa. A lokacin na gama gigi cewa komai na rayuwata ya tsaya cak. Na kira Anti Yagana na sanar mata da halin da ake ciki, sannan na baya ya fal mata haƙuri domin halin da nake ciki ba zai bani yin komai ba. Tsangayu uku na bada sadaka domin a yi mini roƙon Allah a kan lamarin. Allah ya bayyana mini yarona ko da rai ko a mace. Sahura zuwan ta biyu, ta ce mini mu je gidan wani malami da rigar Kamalu, zai yi aiki a kai, idan ma yana raye zai gaya mana, idan kuma baya raye ne ma zai gaya mana. Na ce ba zan iya zuwa ba, tunda na sa a yi min roƙon Allah shi kenan. Zuwa lokacin na saduda, burina ko gawarsa ce na gani. A ranar da Kamalu ya cika sati da ɓata, Hamisu ya kira ni a waya da rana gatse-gatse. Yana ɗaga ya ce, "Anta, an samu labarin Kamalu, sai dai lamarin babu daɗin ji wallahi." Na ce, "Hamisu, gaya min, idan mutuwa ya duk inda yake za mu je a bamu gawarsa ko zan rasa komai." Ya ce yana nan a raye, sai dai yana hannun hukuma tare da wasu matasan yara 'yan nan gaba da mu. Wataƙila ma za ki san gidan Alhaji Mato. Na ce, "Eh, na san gidan Hamisu. Me ya haɗa Kamalu da yaran gidan nan dan Allah?" Ya ce neman mafaka ya da su. Ashe bayan ya zo ya gaya mana abin da ya faru, sai ya haɗu da ɗaya daga cikinsu. Ya ce neman mafaka ya da su. Ashe bayan ya zo ya gaya min abin da ya faru, sai ya haɗu da ɗaya daga cikinsu, yake gaya masa zai kwana a gidansu. Da ya tambaye shi dalili, sai ya ce 'yan sanda ya zaga, shi kuma yana jin tsoron koma gida a kama shi. Shi ne da yaron mai suna Kamsusu ya bashi mafaka, a kuma washe garin rana ya gudu da shi Legas. Suka shiga wani kamfani suka yi sata, aka kuma cafke su har da Kamalu. Inda nake jin daɗi, kamfanin da suka shiga yana ɗaya daga cikin mallaka Alhaji Tajo. Muna sa ran yaran za su samu sassauci. Na ce, "To Hamisu, yanzu ya kake ganin za a yi? Kana ganin za su ba mu yaran nan cikin sauƙi idan an yi duba da irin yaran da suka ja shi? Hukuma ba za ta aminta da ƙorafinmu ba. Dole tun da tare suka aikata ɓarnan nan a hukunta su." Ya ce ai Kamalu shine ƙarami a cikinsu. Bai balaga ba har yanzu, shekararsa 14. Za mu samu rangwame. Sauran kuwa duk sun haura 20. Kawai dai hankalina yana tashi ne idan na tana ta'addancin da yaran suka jima suna yi. Dama an ce hukuma na neman su ruwa a jallo. Tunda ba su jima da cinna wuta a wani shago ba, bayan sun kwashi kuɗi masu yawan gaske. Jikina a mace na ce, "Hamisu, dai yadda Allah ya daidai ne, zai yi magana da mai gidana yanzu zuwa anjima."
Abin da muka tattauna zan sanar da kai insha Allah. Ya ce to shi kenan anti. Ni ma nan ɗin zan ci gaba da bincike akan lamarin. Insha Allahu za mu samu sauƙi. Muna gama waya da Hamisu na kira mai gidan na gaya masa. Ya ce ai dama ya samu labari da har gidajen jaridu sun buga da kafafen sada zumunta. Shi ma a Facebook ya gani. Ya kwanta mana da hankali kafin ya dawo. Har yana faɗin lamarin zai zo da sauƙi tunda mamallakin kamfanin mutumin kirki ne. Dan kafin azumi rabona da sa data a wayata saboda ba ni ma da sukunin shiga midiya kallace-kallace dalilin ayyukan da suke gabana. Ashe lamarin har ya yi girma da gidajen jaridu ke watsa labarin. Ko da yake mutumin babba ne a ƙasar, hakan ba zai zama abin mamaki ba, tunda motsi kaɗan zai yi midiya za ta ɗauka, balle wani abu da ya shafe shi. Yanzu kenan hotunan Kamalu suna can suna yawo a duniya, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Da yamma Sahura ta kira ni a waya tana jajanta min, ita ma dai a Facebook ɗin ta gani. Magana dai guda ɗaya ce, na kwantar da hankalina, yaran za su samu sassauci saboda adalcin mutumin da suka yi wa ta'addancin. Ban iya ce mata komai ba saboda na san ta riga ta yi amana da ubangidanta, ba ma ita kaɗai ba, kowa alherinsa yake faɗa. To ina da Allah ya sa wannan karin ya gwada mini, ni ma sai na gasgata. Duk wanda ya jibance ni a wannan gaba sai da ya jajanta min. Anti ya gani tana daga can duk ta damu. Ni ce ma nake kwantar mata da hankali ina ƙara gaya mata ai mutumin da suka yi wa ɓarnar yana da kirki, za su samu sassauci. Jin yadda jama'a suke faɗi ni ma sai na a rana yafa. Duk da a can baya bai kwatanta mana adalcin ba, amma ai bani da bakin magana a wannan yanayin. Kwana ɗaya zuwa biyu, mai gidan bai ce mini komai ba, don bayan tattaunawa yadda za a ɓullo wa lamarin da muka yi da shi ranar da Hamisu ya kira ni a waya. Da ya dawo yake ce mini wai za su shirya zuwa Legas ɗin da shi da wasu abokanansa waɗanda suka kasance 'yan unguwar da aka haifi Alhaji Taja ɗin, wato ɗan Batta. Sun san shi sosai, kuma sa'i da lokaci idan ya shiga unguwa, tunda har yanzu a nan mahaifiyarsa take zaune suna gaisawa har ya yi masa alheri. To yana ganin za su shige masa gaba domin komai ya zo da sauƙi. To tun ranar da muka yi wannan magana bai sake ce min komai ba. Dan har Sahura ta kira ni a waya tana faɗin ta samu lambar wayar PA ɗinsa. Idan na amince sai ta kira shi domin ya sanar da ogan nasa muna son ganinsa. Na ce ta bari tukunna in ji daga mai gida. Da yake ba girki na ba ne a ranar bayan ya dawo sai da na tabbatar ya ci abinci tukunna na same shi domin na ji ina aka kwana. Sai ya ce na ƙara haƙuri. Ashe duk abin nan da yake faruwa shi uban gayyan ma baya garin, amma dai yana da labarin komai, ya ce a jiraye shi ya dawo tukunna. Ni kaɗai na san irin fargaba da nake kwana na tashi da ita. Babu irin tunanin da baya zuwa ƙwaƙwalwata akan yaron da yanayin garin, da ma wurin da aka ajiye su tare da garaden samari lalatattu waɗanda suka girme masa. Na gane kuka ba shine mafita a gare ni ba, domin ta wani gefen ma zubar hawayen nawa zai iya janyo wa yaron nawa masifa. Wannan dalilin yasa na tsananta kai kukana ga Ubangiji akan ya gaggauta kawo sauƙi a cikin lamarin. Kowa yana ta sabga da take gabansa, ni ko komai na rayuwata ya tsaya cak. Abincin kirki ma bana iya ci. Ga yawan koke-koke da Yusi yake mana akan rashin ganin ɗan uwansa. Ni da shi muka zabge lokaci guda, tunda shi ma ba abinci yake iya ci ba. Sati ɗaya, sati biyu, babu wani labari. Hamisu ya kira ni a waya ya fi sau 5 ina dakatar da shi bisa bin umarnin mai gidan, wanda shi kuma ta ranar da muka yi magana da shi bai sake tayar da magana ba. Da dai na gaji na sake tuntuɓarsa sai ya ce mini ya dawo amma baya cikin hayyacinsa dalilin rashin lafiyar mahaifiyarsa. Sai na tuna wani zuwa da Sahura ta yi mini take gaya mini sun je duba ta. A gani na ai hakan ba zai hana shi bin ba a san abubuwan da suka faru bayan baya gari ba. Idan ma ba zai saurari kes ɗin ba sai ya wakilta wasu. Na kira Sahura a waya domin ta tabbatar min da dawowar tasa, kuma ta bani tabbacin cewa ai kwanakinsa ma 3 da dawowa. Raina ya kai makura wurin ɓaci. Na fahimci ba kowa ba ne zai gane halin kunci da fargabar da nake ciki. Shi yasa duk aka yi shakulatin ɓangaro da lamarin. Babu abin da ya faɗo mana a wannan gaba da zuciyata ta bushe sai yin amfani da social media domin tura saƙo ga waɗanda al'amarin ya shafa. Idan hukunci zai sa a musu gwara ya fito ya magana. Idan kuma zai musu afuwa sai ya fito ya sanar da mutane. Ban yi shawara da kowa ba na sai data. Na shiga Facebook, duk da bani da wasu abokai da yawa, amma na yi imanin rubutun da zan yi akan mutumin zai ja hankalin mutane har saƙo na ya iske shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a suna na Amina Malam Salisu mai hula. Ni haifaffiyar jihar Kano ce, kuma ni uwar marayu ce. Jama'a ina so don Allah ku yaɗa wannan saƙon na zuwa wurin mutumin da duniya da mutanen cikinta suke yi masa kallon mutumin kirki.
Kai tsaye saƙona zuwa ga Alhaji Tajo Ibrahim Ɗanbatta ne. Na san kaf ƙasar nan babu mahalukin da zai ce bai san sunansa ba. Ko ba ku taɓa ganinsa a zahiri ba, ina da tabbacin kun taɓa katari da hotonsa. Ina yawan jin jama'a suna faɗin kyawawan halaye da nagartarsa. Sai dai ni Amina Salisu mai hula har yanzu na kasa aminta da hasashen ku. Ban fito duniya domin na zage shi ko na ɓata shi a idon duniya ba. Sai dai na fito ne domin na faɗi ra'ayina. Mutumin nan bai san muhimmancin alƙawari ba. Wannan shine abu na biyu wanda ya mana wanda na ƙara tsanarsa a duniya. Ni ina ɗaya daga cikin iyayen yaran da suka samu nasarar shiga ɗaya daga cikin kamfaninsa da ke Legas suka yi ɓarna. Yaro na Kamalu shine ƙarami a cikinsu. An yi magana da shi akan cewa idan ya dawo daga inda ya tafi, zai maganta akan sha'anin yaran. Amma yau tsawon sati 3 kenan bai ce komai ba. Duniya ta yi masa shaida cewar mutumin kirki ne, har ana yi wa yaran murna cewa za su samu sassauci. Amma cikar kamala da mutuntaka shine cika alƙawari. Ina so ya fito ya gaya duniya abin da yake zuciyarsa a game da yaranmu. Ya yafe musu ne ko kuma zai ba hukuma damar hukunta su? A madadina da sauran iyayen yaran, muna jira daga gare shi domin mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Jama'a, da wannan nake muku sallama, kuma ina roƙon alfarma ku yi sharing ɗin wannan saƙon nawa har ya isa gare shi. Na gode sosai. Amina Salisu, mai wankin hula. Mintuna 10 da yin posting ɗin mai gidan ya kira ni. Ina ɗaga waya ya fara faɗa cikin tashin hankali, wai akan wani dalili zan zauna ne dogon rubutu na ɓatanci ga babban mutum irin Alhaji Tajo. Ashe wato duk ƙoƙarin da yake yi mini bana gani kenan? Har sai na zartar da hukunci babu umarninsa? Na dinga ƙoƙarin gaya masa cewar babu fita inda na ɓata mutumin, kawai dai na tura saƙona ne ta social media wanda nake ganin hakan zai sa ya ɗauki lamarin da muhimmanci. Bai saurare ni ba ya dinga faɗa cikin damuwa. Sai kawai na kashe waya na zauna a wurin, kuka mai ƙarfi ya ƙwace min. Wani ya zan yi ne? A ranar har gajiya ne da amsa wayar mutane, wasu na ganin beken abin da na yi, wasu kuma suna ganin hakan da na yi shine daidai. Tunda a yanzu rubutuna ya karaɗe midiya, kowa yana tofa albarkacin bakinsa a kai. Na tabbata kuwa saƙo ya riski wanda aka yi domin sa. Da mai gidan ya dawo muka dinga musayar yawu duk akan rubutun da na yi. Yana ta tayar da jijiyar wuya wai na bashi kunya, kuma idan masifar ta taso a kaina za ta ƙare, tunda wawa shine yake faɗa da mai kuɗi. Jan cin mutunci ya fara biyo baya ya sa na buɗe wuta. Na ce ba na tsoron kowa sai Allah, kuma kuɗinsa ba zai hana ni neman haƙƙina ba. Na baka haƙuri ka ƙi ka haƙura, duk hukuncin da za ka yi bai dame ni ba. A yanzu rayuwar yarana ce a gabana. Magana ta ta ƙara tunzura shi. Kishi muraran ya bayyana a fuskarsa. A lokacin ne mai afkuwa ta afku, ya ce ki je gida na sake ki saki ɗaya, tunda ke babu wanda isa ya gaya miki magana ki ji. Na shiga tashin hankali mai tsananin gaske. Bakina ya dinga karkarwa ina so na bashi haƙuri, amma ya fice daga ɗakin a gaggauce. Sai kawai na dinga nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har zuciyata ta ɗan yi sanyi. Na tashi na fara haɗa kayana cikin akwati. Ban tafi ba tukunna sai da Yusi ya dawo daga makaranta. Babanmu dai bai tsananta ba, ya ce na share ɗaki na zauna kafin ƙura ta lafa. Baba Sule ya zo da daddare dinga zazzaga mini bala'i, wai na rikito wa kaina aiki. Ga masifa nan na fara gani, Alhaji Muntari ya sake ni. Duk abin da ya biyo bayan rubutun da na yi zai ƙare a kaina. Mamaki nake yadda suka ɗauki lamarin da zafi. Wato na yi shiru kenan, shi ne abin da kowa yake so? Saboda mutumin yana da kuɗi, duk abin da ya daidai ne? Ni dai ban zage shi ba, ban faɗi wani mummunan magana a kansa ba. Na fito ne na yi magana a matsayina na uwa. Shi ne abin tashin hankali? Har yanzu ban tsorata ba, ban kuma sa a raina cewa mutumin zai iya nasara a kaina ba. Ban taɓa ganin ɓacin ran Sahura ba sai a rana. Dan kira na ta yi a waya ta dinga yi mini faɗa. Wai me yasa ban yi shawara ba kafin na yi rubutun? Mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, shi yasa aka samu tsaiko. Na ce Sahura, dukkan ku kun kasa fahimta halin da nake ciki ko? Kamalu yaro ne ƙarami. Me kike tunanin zai faru a lokacin da aka haɗa shi da garadan maza waɗanda suka jima suna aikata lalata? Za su koya masa wasu ɗabi'u marasa kyau. Sahura, ki dubi azanci na da kyau. Yau kusan sati 3 kenan ana abu ɗaya. Idan mutumin nan ya yi niyyar yi wa yaran nan adalci, daga inda yake zai buga waya ya ce a sake su. Amma kowa idan zai buɗe baki sai ya ce wai za su samu sassauci. To ina adalcin a nan? Na yadda mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Amma me yasa ba zai magantu ba? Yau kwanansa 4 da dawowa, ya kamata ya dubi lamarin da muhimmanci. Yadda yake cikin damuwa a dalilin rashin lafiyar mahaifiyarsa, mu ma iyayen yaran nan ne. Haka muke cikin damuwa. A gani na wannan ce hanya mafi sauƙi da saƙona zai riske shi. Amma ki je ki sake duba rubutun ki gani. Ban zage shi ba wallahi. To aikin kwatanta zagin ƙawata. Ba wai ki fito fili ki ɗura mutum a shari'a ba ne zagi. A'a, Wasu kalmomin ma sun fi zagin muni. Kuma kin yi amfani da wasu wajen tura saƙonki. Babu tausasawa, ƙawata. Mutumin nan fa ba yaro ba ne da shekarunsa. Bayan haka kuma ke kanki kin san girma da ɗaukakar da Allah ya masa. Na ce, kin ga Sahura, babu ruwana da wannan. Mafita ta kawai nake nema. Ni kenan na zauna zuciyata ta yi bindiga saboda tunane-tunane? Sahura, ko da yaushe ina gaya miki fa masu kuɗin nan ba su fiye ba abin da ya shafi talaka muhimmanci ba. Sai sun ga sunansa zai ɓaci tukunna. Ina nan ina jiran abin da zai biyo baya. Wallahi yanzu na riga na bushe tunda babu irin masifar da ban gani ba. Ni da aure har abada. Kashe waya ne sakamakon mugun kukan da ya kubce min. Ta dinga kirana na kasa ɗagawa saboda ba ni da wani karsashin da zan bata amsa. Kukan da ya jima yana ci mini tuwo a ƙwarya shi na dinga girza kamar babu gobe. Oh, Allah mai iko. Wato idan Allah ya so jarabtar bawa ko back to back ne, amma ko ka ta nan, amma ko ka ta can, mai ƙarfin imani ne kawai yake iya tsallakewa. Allah kakka jarabce mu da ‘ya'ya. Allah kakka jarabce mu da ‘ya'ya marasa ji, masu taurin kai, masu janyo wa iyaye magana, masu saka iyaye kunci da baƙin ciki su rasa ina za su sa kansu. Kai, wannan kamalin yana buga kan Amina. To Allah ya shirya mata shi. Ta, anya Amina bata taro match ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.